Take cewa shawara take nema, tana da samari guda uku. Ta ce na farkon sun kai shekara 7 da shi, amma iyayensa sun ƙi su bar shi ya aure ta, shi kuma ya ƙi haƙura har yanzu. Na biyun kuma ta ce dama ta fi son shi, amma kuma matarsa tana da faɗa da kuma kishi sosai. Na ukun kuma yanzu ya ce mata zai turo, amma ita kuma ba ta son shi. To shine take so malam ya bata shawara.
Wannan yarinya ta wahal da mu wallahi. Wannan lissafe lissafe ta ce wani abu. To na farko dai tana son sa?
Na farkon? Eh, tana son sa, iyayensa ne sun ƙi su bari ya turo.
To kin ga kin samu matsala.
Shekara 7.
Mutumin da kika zauna kuna soyayya da shekara 7, nawa aka binne a kabari, nawa suka mutu shekara 7?
Gaskiya.
Inda kun yi aure yanzu 'ya'yanku sun shiga firamare nazari. Ki zauna kina jiran namiji, ai ba daidai ba ne. Na sha gaya wa mata, in kuna son wulaƙanci, kuna son ƙasƙanci da ci baya a rayuwar ku, zauna kuna jiran namiji. Ba a jiran namiji kai tsaye haka sai ana da garanti da tabbas a kansa. Saboda abin da wai Bahaushe yake cewa wai ba ɗan goyo ba ne. Da yawa an jira su sun yaudari matan. Kuma asali ke fa mace, ke ne namiji zai bi ki ya jira ki ya neme ki. Ba ke ne cingan maƙale mata za ki zo ki maƙale masa ba shekara 7 iyayensa sun ƙi, iyayensa ba sa son ki. Wani aure za ki ji daɗi ki je ki auri ɗan da iyayensa ba sa son ki? Ina ba ku shawara 'yan mata 'yan zamani. Ina daɗa ba ku shawara 'yan mata 'yan zamani. Duk yarinyar da suke soyayya da wani, iyayen yaron ba sa son ki, ki samu ki rabu da shi lafiya. Ba wai dan haram ne in kin aure shi a haka ba, amma yau da gobe ta tabbatar mana duk matar da ta auri mijin da iyayen mijin ba sa son ta, to ba ta jin daɗin zaman auren. Za su yi ta gana miki azaba, musamman in ba masu addini ba ne. Kuma sai sun raba ki da ɗan. In ba su raba ki ba, su sa auro miki wata kishiya mai yaji, sai ta azabtar da ki, sai ta wahal da ki. Don haka ki ce masa, wane ina son ka, kana so na, to amma iyaye suna da matsayi, suna da girma, tunda ba sa so na, ba sa so ka aure ni, wataƙila sun hango wani abin da kai baka hango ba. Da haka mu ba wa junanmu haƙuri, kowa ya je ya auri wanda ya dace. Aure mai daɗi, ki auri mutumin da iyayensa suna ƙaunar ki, za su kula da ke, su yi masa faɗa in ya miki ba daidai ba. Amma waɗannan iyayen in ba su kika ci ba, in dai ba abin ya riska da addini ba, wallahi su za su yi ta ziga shi ta miki azaba. Da haka karki auri wannan a shawara ta.
To.
Na biyu shine wanda tana son sa amma matarsa fitinanniya ne.
Take so amma matarsa mai faɗa ce da kishi.
Ka wannan yarinya kin shiga cikin garari. To sai ki duba ki gani. Idan matarsa tana faɗa da kishiya, sai ki kafa masa doka cewar saboda larurar matarka, kai ka sani, ni ma kuma na sani, ba ɓoye-ɓoye, za ka sama min gida nawa daban. Ki aure shi amma ya raba muku gida. In ta je ta gama masa masifarsa can, ya zo ɗakin ki ku yi abin da za ku yi da gidanki, baki da damuwa, tunda dai an samu rabuwar gida. Ke kuma ki ta ƙoƙarin ku yi zumunci da ita duk da masifaffiya ce. To in a condition kenan. Ki aure shi da sharaɗin kar ya haɗa ku. In ya haɗa ku, ba za ta bar ki ji daɗin zaman auren ba. Tunda shi ma mijin da ya kawo ta tana masa masifa, balantana ke da aka ɗauko ki aka kawo ki. Kuma bincike yau da gobe ta tabbatar mana da duk yarinyar da ta kai kanta gidan masifaffiyar kishiya ba ta jin daɗin auren, kuma da ƙarshe auren mutuwa yake yi. Mijin kuma daga baya ce gaskiya na zaɓi uwar gidana don saboda ita ta haifa min 'ya'yana, ni ba zan zo in rabu da ke, in zo in rabu da ita in zo in bi ki ba. Abu nan ki haƙuri in za ki yi haƙuri, in ba za ki haƙuri ba kuma ki tafi gidanku. Abin da yake faruwa kenan. To amma idan mijin yana da hali, ya san hali miki, ya baki wani gida daban, to za a ɗan samu sauƙin masifar. Abu na biyu, idan mijin ya fi ƙarfinta, masifaffiya ne amma mijin ya fi ƙarfinta, tana tsoron mijin, duk da masifaffiya ne amma tana tsoron mijin. Sai dai ban sani ba, zai iya haɗuwa tana tsoronsa kuma masifaffiya?
Eh, zai yi.
Zai iya yiwuwa ko? Masifaffiya ne amma tana tsoron mijin.
Ta yiwu ba shi take wa masifa ba, sai dai ta yi wa wasu.
To ta yiwu ba shi take masifar ba, sai dai ta yi wasu ko ta yi wa kishiya. To.
Idan tana tsoronsa, in mijin tsayayye ne zai ƙwatan miki hakkinki a wajenta, to ki je ki aure shi. Wanda wannan kuma a cikin 100 ba lallai ne a samu guda kaza ba. Ba kasafai maza suke iya tsayawa su ƙwatar wa matansu hakki a gurin waɗanda suke zaluntar su ba. To wannan dai zaɓi yana gare ki, sai ki duba ki gani zuwa wani sati ki sake rubuto mana. Sai na uku shi kuma shine me?
Shi ba ta son shi amma kuma ya ce zai turo mashi.
Kar mu ɓata lokaci, tunda ba kya son sa karki yaudare shi, karki karɓi kuɗin sa, kar ya turo komai ku je ku wawashe masa.
Wanda ta ce ma macen tana da kishi, akwai wacce ba ta da kishi ne da tubus take so kawai kenan.
Amma in ta ce kishi tana nufin zazzafan kishi mai fitina.
To eh gaskiya.
Eh, mai fitina. Mai fitina.
Allah ya saka da
Da ƙarshe muna miki addu'a Allah ya baki wani saurayi gangariya wanda shi baya da ma matar kuma mai sanyin zuciya mai sauƙin sha'ani, ku je ku sakata ku wala. Ya zama sai bayan shekara 30 ma zai ƙara miki kishiya, kin ga kin gama cin moriyarsa.
To amin. Allah ya amsa to.
Amin.